نبينا محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu damar sake haɗuwa a wannan wuri mai albarka. Ta Talata 13 ga watan Zulqa'ada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1445, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan biyar miladiyar Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2024. Mun haɗu don ci gaba da karatu da muka saba gabatarwa a wannan masallaci, kuma idan ba a manta ba, muna ci gaba ne da karatu akan wato abin da ya shafi bayanin Ahlus sunna. Kasancewar karatu da muka saba yi a baya, wanda muke yi a babin sanin Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar sunayensa da siffofinsa, wajen bayanin siffofin Allah da sunayensa, dole za a na ambatan wato tafarkin Ahlus sunna da kuma tafarkin waɗanda suka saɓa musu. Saboda haka ya zama ya dace a ce mu san su waye Ahlus sunna. Idan an ce Ahlus sunna, menene suwa ake nufi da wannan suna? A baya mun gabatar da karatuttuka guda biyu waɗanda suka yi mana bayanin haƙiƙanin ma'anar suna ɗin na Ahlus sunnati wal jama'a da kuma bayani akan manhajinsu. Asali mun so mu yi bayani ko mu ambaci wasu daga cikin littattafai na Ahlus sunna, to amma lokaci bai ba mu dama ba. Don haka a taƙaice darasinmu da ya gabata mun ga yadda manhajin Ahlus sunna yake a aƙida, yadda suka kasance suna ɗaukan addini ne daga Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne ginshiƙai guda biyu, masdari guda biyu na ɗaukan addini a wurin Ahlus sunna wal jama'a. Sai kuma sauran dalilai ko hujjoji da suke biye da waɗannan guda biyu. Akwai ijma'i da kuma dalili na hankali lafiyayye da kuma dalili na fitra. Waɗannan su ne dalilai da ake tabbatar da matsalolin aƙida da su. Da waɗannan ake tabbatar da matsalolin aƙida. Asali Alƙur'ani da sunna su ne tushe, su kuma sauran guda uku, ijma'i da dalili na hankali, lafiyayyen hankali da kuma dalilin fitra, waɗannan su mabiya ne, suna biye ne da waɗannan biyun farkon. Saboda aƙida, asali aƙida gaibi ce, gaibi kuma ba a saninsa da tsurar hankali ko kuma wani abu da mutane suka kalla ko suka hanga a ce ai ra'ayinsu. A'a, aƙida ana tabbatar da ita ne da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda gaibi ne. Gaibi ko ba a tabbatar da shi sai ta hanyar labari, labari daga Allah madaukakin sarki. Sa'an nan mun ga daga cikin manhajin Ahlus sunna ba sa raddin alkitabu was sunna ta hanyar taharifi ko tawili. Yawwa, idan abu ya zo a littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ahlus sunna ba za su yi watsi da shi su yi raddinsa ba ta hanyar tawilce-tawilce, wato tawili ko tahrifi ko wani abu. Ahlus sunna ba sa haka. Ahlus sunna suna miƙa wuya ne su karɓi abin da ya zo daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma daga cikin manhajinsu, Ahlus sunna wal jama'a sun kasance suna bin abin da magabata suke kai, wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da waɗanda suka bi su da kyautatawa. Kuma abin da waɗannan magabata suka haɗu a kai, wato sahabbai da tabi'ai da mabiyansu da kyautatawa, abin da suka haɗu a kai shine dai ijma'i, shine ijma'in da muka ambata a can baya. Yawa, saboda su sahabbai da tabi'ai da magabata a dunkule su ne dai jama'a wanda ya zo a cikin sunan Ahlus sunna, su ne Ahlus sunnati wal jama'a, su ne jama'a to bin tafarkin waɗannan. Saboda haka yana daga cikin manhajin Ahlus sunna, suna bin manhajin sahabbai da tabi'ai, ko a dunkule kace manhajin salaf, magabata, suna bin magabata suke bi a babin addini. Sa'annan daga cikin manhajin wato Ahlus sunna wal jama'a, suna ba da muhimmanci ga manufar halittar mutum da aljan. Mecece manufa ta halittar mutum da aljan? Shine don su bauta ma Allah, su kaɗaita Allah da bauta. Ahlus sunna suna ba da muhimmanci ma wannan manufa. Za a ga wajen da'awarsu suna fifita wato magana akan tauhidi fiye da komai, saboda tauhidi, kaɗaita Allah da bauta, bauta ma Allah shi kaɗai da nisantan yi masa shirka, don wannan fa Allah ya halicce mu, kamar yadda ayoyi da yawa suka tabbatar da haka. Don haka Allah ya saukar da littattafai, don haka Allah ya aiko manzanni, don haka Allah madaukakin sarki ya halicci wuta da aljanna, don haka za a yi ƙiyama, ranar tashin alƙiyama. Wannan manufa ce mai girman gaske, saboda haka Ahlus sunna suke ba ta muhimmanci. Sa'annan daga cikin manhajin Ahlus sunna, sun kasance su bi suke yi, ba sa ƙirƙira. Bi suke yi, ba sa ƙirƙira. Suna ba da muhimmanci wajen bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suka kasance suna ba da muhimmanci a hadisi, a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna da damuwa da hadisai wajen ruwaito su da karanta su da aiki da su da ƙoƙarin sanin fiƙihunsu. Wannan yana daga cikin manhajin Ahlus sunna. Kai shi yasa ma ake kiransu, daga cikin sunayensu ake ce musu ahlul hadisi, mabiya hadisi, ahlul hadisi, saboda suna ihtimami da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda daga cikin manhajinsu akwai al-ittiba, biyayya, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta gefe guda kuma suna nisantan wato al-ibtida, kirkiran bid'a a cikin addini. Zaka samu daga cikin manhajinsu suna tsanantawa akan bid'a, suna tsananta akan bid'a kamar yadda suke tsananta akan shirka. Inda suke ba da muhimmanci akan tauhidi, to a daidai lokacin kuma suke tsanantawa akan shirka, ba sa sassauci akan al'amari na shirka. Haka suna ba da muhimmanci akan biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ko ba sa sassauci, suna tsanantawa akan bid'a, mana ba sa rangwame ko sassauci su bar mutane su bi bid'a. A za ka suna tsanantawa wajen gargaɗin mutane da tsoratar da mutane akan bin bid'o'i a cikin addini. Kamar yadda yana daga cikin manhajinsu kuma wato shine kwaɗayin haɗin kan musulmai akan igiyar Allah, akan addinin Allah, akan ingantaccen musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya rayu a kansa shi da sahabbansa. Don haka Ahlus sunna suna kwaɗayin, mutane ne masu ƙoƙari Masu himma wajen haɗa kan al'umma akan igiyar Allah, akan tafarkin Allah. Kullum kira suke yi mutane su bar bid'o'in da suke kai, su bar munanan hanyoyin da suke kai, su dawo kan hanyar Allah, su dawo kan igiyar Allah, littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zo a haɗu akan wannan, sai ya zama al'umma gaba ɗaya ta zama al'umma guda. Ta gefe guda kuma, daga cikin manhajinsu suna nisantar rarrabuwa, saboda Allah madaukakin sarki ya yi gargaɗi, ya yi zargi akan rarrabuwa, rarraba addini. Ahlus sunna duk wani yana cikin manhajinsu. In za a iya tunawa, a baya mun ambaci kusan abubuwa guda takwas waɗanda suke bayyana mana manhajin Ahlus sunna wal jama'a. Sannan kuma ɓangaren abin da ya shafi rubuce-rubucensu, akwai littattafai da yawa waɗanda a cikinsu malaman sunna suka dawwana aƙida da manhajin Ahlus sunna a cikin littattafan nasu. Littattafan suna nan da yawa. Yawa, in ka asali malamai sun tashi suna farawa ne da tun daga littattafan hadisi. Littattafan hadisi, don saboda a'imma malaman hadisi gaba ɗayansu Ahlus sunna wal jama'a. Yawa, abin da ma ya tabbatar da su cewa Ahlus sunna ne shine kasancewarsu ko damuwarsu da ihtimaminsu da neman ilimin hadisi da shagaltuwa da shi. Wannan shi ke tabbatar cewa lallai su Ahlus sunna ne. In ka ɗauki al-Imam al-Bukhari, littafinsa shine jagaba abin gabatarwa a cikin littattafan hadisi. In ka duba za ka ga lallai akwai ƙarrara mazhabar Ahlus sunna a cikin addini a cikin wannan littafi, saboda ya ƙulla babuka da suke tabbatar da haka. Musamman a ƙarshen littafinsa ya ƙulla kitabu al-i'tisami bil kitabi was sunna. Ya ƙulla kitab, tunda daman littafin Bukhari kitab kitab, farko kitabu bad'il wahyi, kitabul ilmi, kitabul iman, kitabu haka har aka zo babin ibada, sallah da sauransu. To har ƙarshe akwai kitabu al-i'tisam bil kitabi was sunna, wato riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma kitabul iman da ya kulla a farkon kai, hatta bad'ul wahyi, littafin kitabu bad'il wahyi da ya kulla a farkon littafinsa, bayani ne, wato ya ƙunshi bayani akan manhajin Ahlus sunna wajen ɗaukan addini. Ma'ana suna ɗaukan addini ne daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saɓanin waɗanda suka saba ma Ahlus sunna, waɗanda su suna dogaro ne akan hankali wajen ɗaukan addini. Imam al-Bukhari a tabwibinsa farko ma bayanin littafinsa da ya kulla kitabul wahyi, wannan yana nuni ne akan cewa, wato yana nuni ne akan cewa lallai ya gina littafinsa ne a bisa manhajin Ahlus sunna wal jama'a. Dan saboda dukkan hadisai da ya tara suna tabbatar da hujjiyan alkitabu was sunna da kasancewar su ne wajen riko, wajen ɗaukan addini. Domin saboda bad'ul wahayi magana ne akan wahayi, farkon mabubbugan addini daman daga wahayi ne, alkitabu was sunna. Haka kitabul iman, kitabul iman littafi ne da ya tara hadisai da suke tabbatar da aƙidar Ahlus sunna a babin imani, kamar yadda za mu zo mu yi magana akan usul na Ahlus sunna a aƙida. To daga ciki akwai asalin Ahlus sunna a babin imani. An ce imani shine bayanin haƙiƙanin imani, saboda daga baya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai alƙur'ayoyin alƙur'ani da hadisai da suke bayanin haƙiƙanin imani. Sahabbai suna kan wannan, tabi'ai suna kan wannan, sai aka samu 'yan bid'a suka fito da ra'ayoyi waɗanda suka saba ma asalin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora al'umma gaba ɗaya akai, ya ɗora sahabbansa akai. Sai aka fara samu wato khawarijawa su suka fara ɓallewa daga cikin al'ummar musulmi. Sai suka zo da bayanin haƙiƙanin imani wanda ya saba ma littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin su cewa suke yi, Shi imani abu ne dunkulalle guda ɗaya wanda idan sashensa ya tafi to gaba ɗayansa ya tafi. Idan aka rasa sashensa an rasa shi gaba ɗaya. Su haka suke cewa. Alhali ya saba wannan tunanin, wannan ra'ayin ya saba abin da ya tabbata a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ƙarara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayanin cewa al-imanu bid'un wa sittuna aw bid'un wa sab'una shu'ba. Shi imani rassa ne 60 da wani abu ko 70 da wani abu. A'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imaqatul adha anit tariq wal imanu shu'batun min al-iman. Ko wal haya'u shu'batun min al-iman. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa ashe imanin nan imani rassa ne daban-daban har 60 da wani abu ko 70 da wani abu. Shakka ne daga mai ruwaya, amma abinda malamai suka firin jayarwa shine 70 da wani abu. Bid'un wa sab'una shu'ba, rassa ne har 70 da wani abu. Kaga wannan shi yake nuni akan cewa lalle ra'ayin waɗancan khawarijawa da suke cewa imani abu ne guda ɗaya dunkulalle ya saba ma wannan hadisi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yi bayanin cewa ashe imanin akwai tafadul a tsakaninsa. Wato su shu'abul iman din iya mutafawita fi ma bainaha, wato akwai fifiko da bambanci a tsakaninsu, saboda manzo Allah ya nuna a cikin imanin akwai abin da yake a'la, mafi ɗaukaka. Shi yasa ce a'laha qawlu la ilaha illallah. Sa'annan kuma akwai adna, adnal iman, shine ce wa adnaha imaqatul adha anil tariq. Kaga ba zai yiwu ka daidaita abin da yake adna da abin da yake a'la ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambanta su. To haka sai ya zama duka bayanin da ko hadisai da al-Imam al-Bukhari ya tattara ƙarƙashin Kitabul Iman raddi ne ga waɗanda suka karkace a babin imani, musamman kuma dama waɗanda suka karkace ɗa'ifa ne guda biyu, akwai khawarijawa da kuma murji'a. Yawa dukansu suka zamo ala tarafai na ƙaidin, ma'ana suna nan gefe da gefe, kowane gefe wanda yana warware ra'ayin ɗaya gefe. Wa'annan suka ce imani abu ne guda ɗaya dunƙulalle, ta yadda idan aka rasa wani sashe nasa to gaba ɗaya an rasa shi. Wannan su ne ra'ayin khawarijawa kenan da mu'tazila. Su abin da suke cewa da zaran imani a dunƙule yake, da zaran mutum ya bar aiki guda ɗaya na imani to shi kenan imanin gaba ɗayansa ya gushe. Shi yasa su aurinsu da zaran mutum ya bar wani aikin ɗa'a guda ɗaya, mu yi misali da kowane irin aikin ɗa'a, ka ɗauki mutum ne misali ya ƙi yin al-ihsan ko ya ƙi yin albirru bi walidai, ya ƙi yin ɗa'a ma iyayensa, wanda birrul walidaini ko al-ihsan ila walidaini yana daga cikin shu'abil iman, yana daga cikin ayyuka na imani, kyautata ma iyaye da yi musu ɗa'a. To idan mutum ya bari a wurinsu zai zama in ya bar wannan bai yi ba, bai yi ɗa'a ma iyayensa, bai musu ihsani ba, bai kyautata musu ba, to su a wurinsu shikenan imanin wannan mutumin ya gushe gaba ɗaya. Saboda su a wurinsu imani abu ne guda ɗaya, idan wani ɓangare nasa ya tafi aka rasa shi, to gaba ɗaya za a rasa imani, za a rasa imanin gaba ɗayansa. To wannan shine ra'ayin Khawarija da Mu'tazila. Su kuma Murji'a suka bayyana daga baya, su kuma sai suka ce eh, imani abu ne guda ɗaya dunkulalle, amma lallai komin ƙanƙantan abu aka samu na imani in ya tabbata ga mutum, to shikenan cikakken imani ya tabbata ga mutum. Saboda haka sai ya zama su suna tabbatar da zarar mutum ya ce la ilaha illallah, to shikenan ya zama mumini mai cikakken imani, imaninsa irin imanin mala'ika Jibril da Mika'il, haka suke faɗi, irin imanin Sayyidina Abubakar.
Radiyallahu anhu. Saboda haka Imam al-Bukhari ya kulla wannan kitab, Kitabul Iman, don ya raddi ma waɗanda suka kauce ga mazhabar Ahlus sunna wal jama'a a babin imani. To haka in ka ɗauki can babuka daban-daban ko kitab daban-daban a cikin Sahih Bukhari waɗanda suke tabbatar da aqidar Ahlus sunna. Haka in ka ɗauki Sahih Muslim, haka duka sauran malaman nan za ga malaman hadisi ashabu sunan, Imam Abu Dawud, Tirmidhi da Sahih Ibn Majah, za ga suna kulla kitabu sunna a cikin littattafansu, sai su yi bayanin manhajin Ahlus sunna, su ambaci hadisai da suka shafi aqida da manhajin Ahlus sunna wal jama'a. Haka akwai malamai da suka zo bayan suka ta rubuce-rubuce, akwai irin su al-Iman na Abi Ubaid al-Qasim bin Sallam, da irin su ar-Raddu ala al-Jahmiyya na Abdullah bin Muhammad bin Abdullah al-Ju'fi, da irin su al-Iman na Ibn Abi Shayba, da kuma irin su al-Haida fi ar-Radd ala al-Jahmiyya na Abdul Aziz bin Yahya al-Makki al-Kinani, ga na irin su as-Sunna na al-Imam Ahmad bin Hanbal, ga yana da ar-Radd ala al-Jahmiyya nasa, at-Tauhid, ko akwai kitabu tauhid a cikin Sahih Bukhari, mun yi magana a kansa. Yana da kuma littafin ar-Radd ala al-Jahmiyya shi al-Imam Bukhari. Ga nan as-Sunna na Abubakar al-Athram, akwai as-Sunna na Abdullahi dan Imam Ahmad bin Hanbal, akwai shi ma al-Imam Abu Dawud mai littafin Sunan Abi Dawud yana da as-Sunna. To suna nan littafan da masu yawan gaske malamai suka rubuta don bayanin wannan aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a. Saboda haka wannan shine abin da ya shafi wani abu akan littattafan da malamai suka rubuta don bayanin mazhabin Ahlus sunna da manhajinsu a aƙida. Yau kuma za mu yi magana ne akan usul ɗinsu, usulu ahli sunnati wal jama'a, wato ginshiƙan aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, ginshiƙan mazhabi, wato kamar ka ce rukunnai ko kuma rukunnai ko ginshiƙai na mazhabar Ahlus sunna wal jama'a. Saboda haka lallai da sanin wannan ne, wato da sanin waɗannan ƙa'idoji da ginshiƙai da rukunai na mazhabar Ahlus sunna, da shine za mu san haƙiƙanin suwaye Ahlus sunna. Da wannan za mu san haƙiƙanin suwaye Ahlus sunna. Lallai akwai babuka da dama a babin aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, waɗanda Ahlus sunna suke da usul a cikinsu, waɗanda kuma duka sun dogara ne akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Farko shine bayanin tushensu, aslun min usuli ahli sunna wal jama'a fi tahdidi da'iratul iman ko fi bayani haqiqatil imani. Menene aqidar Ahlus sunna a babin haƙiƙanin imani, a babin da'irar imani? Asali yana daga cikin usul na ahli sunna wal jama'a, su a wurinsu annal imana i'tiqadun wa qawlun wa amalu. Lallai imani, haƙiƙanin imani shine i'tiqadi a zuciya da kuma furtawa a baki da kuma aiki da gaɓoɓi, da aiki da gaɓoɓi. Shi yasa aka ruwaito daga magabata suna da wata ibara da suke yawan faɗanta, sukan ce al-imanu qawlun wa amalu yazidu wa yanqusu. Wato imani ƙauli ne, zance ne, faɗi ne, wa amalin da kuma aiki. Yazidu yana ƙaruwa, wa yanqusu kuma yana raguwa. Wannan shine ƙa'idar Ahlus sunna a babin imani.
Ƙa'idar Ahlus sunna. In sun ce imani ƙaulun wa amalun ne, abin da suke nufi a nan shine ƙaulun ne, ƙaulul lisani ko ƙaulul qalbi wal lisani, wa amalun kuma amalul qalbi wal jawarihi. Haka suke nufi. Idan sun ce al-imanu qaulun wa amalun yazidu wa yanqusu, to sai ayi maka tafsili me suke nufi da qaulun ɗin nan. Suna nufin qaulul qalbi wal lisan, domin zuciya tana da ƙauli, tana da ƙauli, sa'annan harshe ma yana da ƙauli, yana da ƙauli. Daga cikin akwai aqwal na zuciya, ko abin da ya shafi zantuka na zuciya waɗanda take ƙulla su, sa'annan kuma da kuma zantuka na baki, ayyuka ko kuma ka ce zantuka kamar su zikiri da sauransu, da dukkan abin da ake yi da harshe. A aiki kuma sai a ce amalul qalbi wal lisani, aikin zuciya. Zuciya tana da aiki, daga ciki akwai i'tiqadi, ƙudurcewa, daga ciki akwai mahabba, so, son Allah yana daga cikin aikin zuciya, su tawakkali, su alkhawfu, su arraja'u, a'malul qulub suna nan da yawa. Duk waɗannan suna daga cikin imani. Da kuma amalul jawari, wato ayyuka na gaɓoɓi, to duk suna daga cikin imani. Saboda haka Ahlus sunna wal jama'a da suka duba nassoshin alqur'ani da sunna, sai suka ga cewa lallai aqidar Ahlus sunna, lallai abinda alqur'ani da sunna suke nuni shine cewa imani haƙiƙaninsa shine qaulun ne wa amalun yazidu wa yanqus. In sun zo bayani sai su ce qaulul qalbi wal lisani wa amalul qalbi wal lisani. Akwai malamai da suka yi ta'abiri, suka yi bayanin wannan, daga cikin su akwai wato al-Imam Sabuni ya faɗi a cikin wato risalarsa, yake cewa wa min mazhabi ahli al-hadith anna al-imana qawlun wa amalun wa ma'rifa. Yana daga cikin mazhabar ahlul hadith, sune Ahlus sunna. Don daman shi as-Sabuni yana da risalarsa, ita ce aqidatu salaf ashabil hadith, aqidatu salafi ashabil hadith. To wannan a cikin wannan littafi nasa ya tabbatar da cewa yana daga cikin aqidar Ahlus sunna shine annal imana qawlun wa amalun. Haka malamai da dama suka yi ta'abbarawa, daga cikin su kamar yadda Ibn Abil Izz al-Hanafi ya naƙalto, wato a cikin ya naƙalto daga magabata irin su al-Imam Malik da al-Imam Shafi da al-Imam Ahmad da al-Imam Al-Auza'i da Ishaq bin Rahuya da sauran malaman hadisi da ahlul Madina, manyan malaman Madina, duk sun tafi cewa imani shine annahu tasdiqun bil janani wa iqrar annahu wa iqrarun bil lisani wa amalun bil arkani. Ma'ana shi imani shine i'tiqadi da ƙudurcewa da gaskatawa a zuciya da iqrari da harshe da kuma aiki da gaɓoɓi. Kamar yadda Sheikhul Islam a cikin Alwasitiyya, Sheikhul Islam yake cewa min usul ahli sunnati anna ad-din wal iman qawlun wa amal, qawlul qalbi wal lisani wa amalul qalbi wal lisani wal jawarih. Saboda haka wannan aqidar Ahlus sunna ne. Zaka fahimci wannan ne idan ka fahimci cewa waɗanda suka saba ma Ahlus sunna, su abin da suke cewa shine suna fitar da aiki daga cikin imani. Su a wurinsu aiki ba imani ba ne. Yawwa, su a wurinsu aiki ba imani ba ne. Sukan ce aiki a zuciya, imani a zuciya yake, haka suke faɗi. Da farko ko na farko a cikinsu shine Su ne ‘yan Jahamiyya, Jaham bin Safwan, wani mutum ne wanda yake wanda ya ƙirƙiri bidi'o'i, munanan bidi'o'i na zindiƙanci a cikin addini. Daga cikin waɗannan bidi'o'i da ya ƙirƙira akwai wannan bid'ar cewa al-imanul ma'rifa. Shi aurensa imani kawai shine ma'arifa, sanin Allah a zuciya. Al-imanu shine ma'rifatul qalbi, shine sanin zuciya, zuciya ta san Allah. Wannan kawai shine imani a wajensa. Da zaran mutum ya san Allah da zuciyarsa, to yana da cikakken imani, imaninsa kamar imanin mala'ika Jibrilu wa Mika'il alaihi assalam. Haka wannan shine aqidarsa. Sai ake masa ilzami, ake raddin maganarsa da cewa to in haka ne ai Iblis ma in haka ne mumini ne, tunda ai shi ma Iblis ya san Allah. To kaga wannan shi yake nuni zuwa ga bacin wannan ra'ayi nasa. To sai waɗanda suke biye da shi a ra'ayi, akwai irin su wani Abul Husayn As-Salihi, wanda shi ma ra'ayinsa irin wannan ne. To har Abul Hasan Al-Ash'ari shi ma ra'ayinsa ya yi kusa da irin wannan ra'ayin, don shi abin da yake cewa shi ma shine al-imanu tasdiqul qalbi, gaskatawar zuciya shine imani. Da zarar mutum ya gaskata Allah a zuciyarsa, shikenan ya zama mumini. Wannan shine asalin ra'ayin ash'ariyya ko ra'ayin asha'ira, wanda wannan shine ra'aulin Abul Hasan al-Ash'ari na farko. Da haka su da zaran mutum ya gaskata Allah a zuciyarsa, to shi kenan ya zama mumini mai cikakken imani. Su kuma ake musu ilzami da cewa to in haka ne Abu Talib babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, in haka ne ya zama mumini cikakken imani, mumini mai cikakken imani kenan. Don saboda abin da ruwayoyi suka tabbatar shine ya yarda da cewa har zuciyarsa ya yarda cewa lallai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne. Kai har ma a cikin wasu baituka na waƙa da ya faɗa na cewa ya yarda da addinin Annabi Muhammad addini ne na gaskiya, har ma ya tabbatar da wannan. Sai dai shi bai yi ikirari ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kamar yadda hadisin da ya zo ya bayyana mana ƙarshen rayuwarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce masa, ka faɗi wata kalma wacce zan yi maka, zan kafa maka hujja da ita a wajen Allah ranar tashin alƙiyama. A wurin akwai manyan Qurayshawa kafirai, sai suke ce masa, yanzu za ka ƙi addinin babanka Abdul Muttalib? Ƙarshe ya ce shi yana kan addinin Abdul Muttalib. To dai a taƙaice wannan shi ke nuna ɓacin wannan aƙida cewa at-tasdiq. Suka yi ta waɗansu bayanai, ai wai ai hatta a larabci al-imanu ma'anahu at-tasdiq, alhali an yi masa raddi, an yi masa naƙadi cewa asali imani a larabci ma'anarsa shine al-iqrar. Yawwa, al-iqrar shine ma'anan imani a larabci. To sai kuma aka samu waɗanda su kuma ake kiransu karramiya, su kuma waɗannan suka zo da wani ra'ayi sabo wanda ba a san da shi ba. Su kuma suke cewa wai imani shine iƙirari da baki kawai. Da zarar mutum ya iƙirari da baki, ya ce ya yi imani ko ya faɗi kalmar shahada, shi kenan ya zama mumini mai cikakken imani. Wannan ƙauli malamai sun siffanta wannan da cewa bid'a ce sabuwa wacce ba a san wanda ya rigaye su ba, kuma sun yi istighrabi, ma'ana malamai sun nuna cewa wannan abun mamaki ne su zo su faɗi wannan ra'ayi, su ce wai imani kawai shine faɗi da baki. Su a wurin su sun ce faɗi da bakin nan fa ba sa la'akari da abin da ke cikin zuciya ma a matsayin imani, kawai su dai faɗi a baki. Ake musu ilzami da cewa to in haka ne munafukai ma in haka ne sun zama su ma muminai ne kenan. Alhali ganan ayoyi da yawa da suka tabbatar da cewa mu'minai kafirai ne, mu'minai kafirai ne. A taƙaice, afwan, cewa munafukai kafirai ne ko? Yawa, ayoyi da yawa Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana, Labarin su cikin Bakara ne, cikin Nisa'i ne, cikin su Tauba, har ma sura guda, Suratul Munafiqun ko, a cikin ta Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa wato hujjoji daban-daban da suke tabbatar da cewa kafirai ne su, munafikai kafirai ne, ɗan wuta ne. Saboda haka, saboda irin waɗannan ra'ayoyi da suka bayyana daga baya, suka zo suka rabu da tafarkin sunna da jama'a, suka saba ma Ahlus sunna, suka ƙirƙiri bid'o'i bisa ra'ayoyi ba su da hujja daga Alƙur'ani da sunna. Saboda haka shi yasa Ahlus sunna suke bayanin asali ko aqidar su game da babin imani shine wannan, cewa al-imanu qawlun wa amalu, aiki ma yana daga cikin imani, aiki yana daga cikin imani. Yawa, kuma yazidu wa yanqusu, yana karuwa yana raguwa. Wanda su kuma waɗancan suna cewa baya raguwa baya karuwa. Alhali nassoshi da yawa daga Alƙur'ani Allah ya tabbatar ma cewa imani yana karuwa, yana karuwa. Yawa, iyakaci dai ba a samu sarihin, babu aya da ta zo cewa imani yana raguwa, amma a sunna ai an samu ko, kamar yadda manzo Allah yake cewa, yake gaya wa mata, ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin min ihdakunna. Mata suna da tawayan hankali da kuma tawayan addini, tawayan addini. Ashe addini yana karuwa yana raguwa. Addini kuma shine imani, shine musulunci, shine duk waɗannan sunaye ne waɗanda suke idan suka haɗu su bambanta wajen ma'ana, amma idan kuma ɗayansu ya zo to ya ƙunshi sauran gaba ɗaya. Duk inda aka ce ma addini, ana magana sai aka ce addini, to ya ƙunshi imani da musulunci. Duk inda aka ce ma musulunci shi kaɗai, aka ambaci musulunci, to ya ƙunshi addini da imani. To haka suke, haka imanin ma in ambace shi kaɗai ya ƙunshi sauran. Saboda haka wannan shine wato asali na farko. Sai kuma daga cikin wato aƙidar su Ahlus sunna a babin imani din, lallai kamar yadda yana daga cikin usul na Ahlus sunna, lallai imani a wajen Ahlus sunna yana ƙaruwa yana raguwa. Mun gabatar da bayani akan wannan. Don haka imani yana da asali, yana da kamala. Kamalan nan kashi biyu ne, akwai kamala ta wajibi, akwai kuma kamala ta mustahabbi. Shi yasa ahlul imani fil imani ala maratib. Yawa, su muminai su ne ahlul iman kenan. A cikin imanin suna nan mataki mataki. Akwai wanda yana mataki ne na farko, shine aslul iman, shine matakin musulunci, mataki na musulunci. Akwai kuma waɗanda suke wato imani cikakke cikakke na wajibi, wato su ne wanda suke mataki na al'imanul mutlaq. Galibi a cikin nasoshin Alƙur'ani da suna, in an ce imani to wannan ake nufi, imani na wajibi ake nufi. In an ce inda zaka ji an ce almu'minuna a cikin Alƙur'ani, ko kamar yadda Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, ko innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum, irin waɗannan almu'minuna, to wannan abin da ake nufi ana magana da al-imanul mutlaq. Al-imanul mutlaq ma'ana cikakken imani na wajibi, waɗanda suka yi imani, suka aikata wajibai, suka nisanci muharramai. Saɓanin an ce musulmi, musulmi zaka same shi yana da asalin imani, ya yarda da musulunci, ya yarda da addini, ya yarda da Allah, ya yi imani, amma kuma zaka samu yana barin wajibai, yana kuma aikata muharramai. To shi wannan yana matakin asulul imani. Shi wannan idan ya mutu yana nan ne ganin ƙarƙashin ganin daman Allah. In Allah ga dama sai ya sa shi a wuta ya azabtar da shi, in kuma Allah ga dama ya yafe masa. Wanda kuma yake mataki na biyu shine matakin al-imanul mutlaq. To wannan kam su ne waɗanda Allah ya ta musu wa'adi, ya ta musu alƙawarin shiga aljanna kai tsaye, ya musu alƙawarin shiga aljanna kai tsaye. To akwai kuma wato kamalul imanil mustahab, akwai cikin imani na mustahab. Su ne waɗanda suka yi matakin sun yi aiki da dukkanin ayyuka na addini, hatta mustahabbai, sun aikata wajibai, Sun nisanci muharramai, kai ba su tsaya a nan ba, hatta mustahabbai sun aikata mustahabbai, kuma sun nisanci makaruhai. To waɗannan su ne waɗanda suka ƙololuwan imani. Waɗannan su ne wato masu wato kamalar imani na mustahabbi. Waɗannan su ne manya a cikin al'umma, kuma su ‘yan kaɗan ne a cikin al'umma ne. Saboda haka wannan shi yake nuna mana tunda cewa imani yana da fifiko a tsakaninsa ko kuma yana da martabobi, masu imanin akwai fifiko a tsakaninsu. Wannan duk yana daga cikin abin da yake nuni akan cewa imani yana ƙaruwa yana raguwa. Don saboda ƙaruwar imani shi zai sa mutum ya tashi daga matsayin musulmi ya shiga cikin imani. Yawwa. Sa'an nan kuma raguwansa shi zai sa mutum in yana mataki na tsakiya ya dawo na mataki na ƙasa da makamancin wannan. Sa'an nan sai matsala ta uku shine ababin al'asma was sifat, ababin sunayen Allah Maɗaukakin sarki da siffofin Allah. Ya daga cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a a wurinsu shine anna min al-imani billah, yana daga cikin imani da Allah shine isbatu kulli ma warada fil kitabi was sunnah sahiha min asma'illahi wa sifatihi wa tanzihuhu ta'ala 'anil uyubi wan naqa'is ithbatan bila tashbihin aw takyifin wa tanzihan bila ta'rifin aw ta'til. Ya daga cikin wato usul na Ahlus sunna wal jama'a babin wato sunayen Allah da siffofinsa, suna tabbatar ma Allah dukkan abin da ya zo a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sunayen Allah da siffofinsa, suna tabbatar da su ga Allah madaukakin sarki, ba sa kore. Sa'annan kuma suna tsarkake Allah madaukakin sarki daga dukkanin aibobi da tawaya. Duk wani abu da ya zama aibi ne ko tawaya ce na ƙasa ce, to suna kore shi ga Allah madaukakin sarki. Suna tabbatar ma Allah sunaye da siffofi da suka zo cikin Alƙur'ani da sunna, tabbatar wanda ba tare da sun kamanta siffar Allah da siffar halitta ba. Duk abin da za su tabbatar ma Allah, to suna tabbatarwa ne ba tare da sun kamanta wannan siffa ɗin da siffar halitta ba. Yau, sa'annan ko ba tare da sun yi takyifi ba, sun yi bayanin yadda yake. Duk abin da ya tabbata a Alƙur'ani cewa siffar Allah ne, to ba sa cewa ga yadda siffar take. Don saboda siffofin Allah gaibi ne, Allah bai yi mana bayanin ya siffofinsa suke ba, sai dai mu yi imani da su a yadda ya faɗa mana, ba tare da mun yi takyifin su, mun yi bayanin kaifiyar su ya yadda suke ba. Yawa, sa'an nan kuma Ahlus sunna ba sa tahrifi, ba sa canza su kawar da asalin wato siffofin Allah daga yadda suke, ba sa yin tahrifi. Sa'annan ko ba sa yin ta'tili, su kore siffofin. Duk an samu masu bin waɗannan manhajoji. Akwai masu bin manhajin tashbihi, za su ce ai hannun Allah kamar hannuna ne. Wa'annan su ne mushabbiha ke. Wa'annan malamai sun yi bayan cewa waɗannan kafirai ne, masu kamanta Allah da halitta kafirai ne. Sa'annan kuma akwai masu ta'tili, mu'attila kamar jahamiyya, masu kore dukkanin siffofi ga Allah. Waɗannan su ma malamai sun ce kafirai ne, domin ta'tili yana kaiwa ne zuwa kore hakikanin samuwar Allah madaukakin sarki. Babin sunayen Allah da siffofinsa babi ne mai faɗi, kuma kusan a karatunmu ma kusan abin da muke karantawa kenan. Don haka mazhabin Ahlus sunna a wannan babi mazhaba ce wacce take wato a bayyane, wacce take tafiya bisa doron ko zahirin Alƙur'ani da sunna. Yau suna tabbatar ma Allah madaukakin sarki siffofi as-sifatul khabariyya, siffofin da Allah ya waɗanda suka zo a cikin wahayin Allah cikin Alƙur'ani da sunna, kamar irin su siffofi irin su fiska, hannu da ido da ƙafa da sauransu, duk suna tabbatar ma Allah domin Allah ya tabbatar ma kansa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa. Sa'annan kuma suna tabbatar da siffofi da wasu suke kiran siffofi na ma'ana, kamar magana.
Suna tabbatar cewa Allah yana magana da irada, ganin dama, da ji, da gani, da duk waɗannan suna tabbatar da su. Sa'annan kuma daga cikin siffofin khabariya ma akwai siffofin aiki na Allah madaukakin sarki, kamar istiwa'i a saman al'arshi da almaji da sauransu. Duka irin waɗannan siffofi duk Ahlus sunna suna tabbatar da su. Saɓanin ‘yan bidi'a waɗanda suke suna nan mataki-mataki, mun yi ishara zuwa ga wasu su. Akwai mushabbiha masu kamanta Allah da halitta, akwai mu'attila masu kore ma Allah dukkanin siffofinsa, sa'annan kuma akwai kuma masu taharifi da tawili. Yawa, masu taharifi da tawili, Allah ya ce kaza, su ko ce a'a ba kaza ake nufi ba, kaza ake nufi, su tawili. To irin waɗannan su suna tabbatar da wasu sashe na siffofin su kore wani sashe. To amma Ahlus sunna ko ba sa bambanci, duka suna yin imani ne da dukkan abin da ya zo a littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan yana daga cikin abin da Ahlus sunna suke tabbatarwa, wanda yake yana daga cikin usul na aqidar su, suna tabbatar da ru'ya, wato shine ganin Allah madaukakin sarki a lahira. Ganin Allah a lahira yana daga cikin wato imani da Allah da imani da ran tashin alkiyama. Ahlus sunna suna imani da cewa lallai muminai za su ga ubangijinsu ranar tashin alkiyama, za su gan shi iyanan, gani na ido, za su gan shi iyanan bi abasarihi, za su gan shi da idonsu. Yawa, kama ya rauna shamsa sahwan laisa dunaha sahabu, ko kamar yadda suke ganin wato rana, suke ganin ta a fili a tsakiyar sama, ko kuma suke ganin wata a fili babu wani girgije ko wani gajimare da ya tare shi, ko kamar yadda kamar daren 14, ko kamar yadda ya tabbata cikin hadisin wato Abdullah Jarir bin Abdullahi al-Bajali, hadisi shahararre wanda ya tabbatar da cewa ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Ahlus sunna a cewa mu'minai za su ga ubangijinsu kamar yadda suke ganin wata, kamar yadda suke ganin wata a daren 14. Ma'ana yadda ake ganin wata babu wani wanda zai tare ma wani. Yau in aka ce wata yau daren 14, idan aka fita dukkan mutanen duniya ce su fito su kalli wata daren 14, shin wani zai tare ma wani? Babu wani wanda zai tare ma wani. To a nan sai malamai suke ta'aliki mai kyau. Wani zai ce, a ku ji suna kamanta Allah da wata. A'a, ba haka ake nufi ba. Wannan abin da ke cikin wannan hadisin shine tashbihur ru'yati bir ru'ya. Yawa, la tashbihal mar'i bil mar'i. Ba wai ana kamanta abin da za a gani din ne da wani abin da za a gani. A'a, ana kamanta yadda ganin ne zai kasance. Yadda kake ganin wata a fili, a sarari, a fili, babu wani abu da zai tare ma shi. To haka mu'mini za su ga Ubangiji su ran tashin alkiyama. Kuma wannan hadisin yana nuna cewa Allah yana jihatu sama. Allah kamar yadda mutane suke ganin wata a sama, to Allah yana sama. Mutane za su kalli Allah madaukakin sarki a sama ran tashin alkiyama. Duk yana daga cikin usul na aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Sa'annan Ahlus sunna wal jama'a suna daga cikin usul na aqidar su, suna imani da ranar tashin alkiyama. Suna imani da ranar tashin alkiyama da duk abin da zai kasance a cikin ranar tashin alkiyama ne. Yawa, suna imani da wato abin da ya shafi tun daga as-sa'atu sughra har zuwa as-sa'atu kubra. As-sa'atu sughra shine tun daga mutuwa, da zaran mutum ya mutu, duk abin da zai kasance wato na mutuwa da abin da zai kasance a cikin kabari, to duk wannan duk yana daga cikin abin da Ahlus sunna suke imani da shi game da ranar tashin alkiyama. Kai da ma abin da ya shafi wato ashratus sa'a, alamomin tashin alkiyama, duk Ahlus sunna suna imani da su, domin saboda sun zo a cikin Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka Ahlus sunna suna imani da cewa za a dawo da rayuka zuwa ga gangar jiki. Mutane suna kwance cikin kaburkansu, za a tashe su, a mayar musu da rayukansu. Sa'annan za su tashi ran tashin alkiyama, za su tashi su tsaya a gaban ubangijinsu, suna nan ba su da takalmi, ba tufafi a jikinsu, sa'annan ba su da kaciya, suna loba. Sa'annan kuma suna tsaye a gaban ubangijinsu, rana za ta matso kusa da su, kusa da kawunansu. Sa'annan kuma gumi sai ya yi musu linzami, ma'ana gumi zai lulluɓe wasu mutane har sai ya musu linzami ya zo bakinsu. Wani gumi ya tsaya a idon sawunsa, wani ya zo masa gwiwa, wani ya zo masa kunkumi, wani ya zo masa wuya, wani kan ma har gumi sai ya masa linzami, wato ya zo ya kama bakinsa. Sa'annan suna imani duk abin da zai kasance na hisabi, za a yi hisabi a filin kiyama, za a ajiye sikeli, mizani na auna ayyuka, sa'annan za a raba littattafai na ayyuka, sa'annan akwai tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai je ya tsaya, mabiyansa su je su sha ruwa, su sha ruwan alkausara, ruwan da idan sun sha ba za su taba, ba za su sake jin kishirwa ba har abada. Sa'annan akwai sirati, sun yi imani da sirati. Akwai ƙanƙara, wani wuri ne tsakanin wato bayan sirati da aljanna ko wuta da aljanna. Duk sun yarda da wannan. Sa'annan sun yi imani da aljanna da wuta cewa wato halittattu ne, an halicce su. Sa'annan suna imani da shafa'a, ceto da za a yi ranar tashin alkiyama. Wanda alhali duk irin waɗannan akwai ɗaiɗaikun matsaloli da yawa waɗanda kowaɗanne cikin 'yan bidi'a suna inkarin irin waɗannan. Misali yanzu ka ɗauki shafa'a, 'yan bidi'a suna inkarin shafa'a, musamman mu'tazilawa da jahmiya suna inkarin babu wani ceto da za a yi, musamman mu'tazilawa, saboda bisa ka'idarsu ta cewa duk wanda ya aikata sabo ya fita daga cikin musulunci. Haka su ma khawarijawa sun ce duk wanda ya aikata sabo ya fita daga cikin musulunci, ya shiga kafirci. To saboda bisa wannan, bisa ka'idarsu, don haka ba za a yi ceto ba, ba za a ceci ashabul kaba'ir ba, masu aikata zunubai, saboda su aurensu kafirai ne, yan wuta kawai shikenan, dole sai sun shiga wuta, kuma dawwama za su yi a cikinta. Wannan shine ra'ayinsu. Sa'annan in ka duba misali kamar matsalar ganin Allah, ‘yan jahmiya da mu'tazila suna inkarin ta, asha'ira kuma suna tabbatarwa, amma suna cewa wai za a ga Allah amma ba a sama ba, saboda su a wurinsu ba za a ce Allah yana sama ba, suna kore cewa Allah yana sama. Amma Ahlus sunna dukkan waɗannan abubuwa suna imani da su bisa yadda suka zo a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan daga cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a akwai alwa'd wal wa'id. Alwa'd wal wa'id shine alƙawarin Allah madaukakin sarki da yayi wa muminai na samun rabauta da lada da aljanna. Wannan shine wa'adi yake. Alwa'id kuma alƙawarin Allah madaukakin sarki na azaba da yayi makafirai. Ahlus sunna suna tabbatar da wannan, suna tabbatar da wannan. Yawwa, suna tabbatar da cewa lallai Allah zai zartar da wa'adinsa, alƙawarin da yi wa mu'minai. Sa'annan kuma amma Allah madaukakin sarki ba dole ne ya zartar da wa'idinsa ba. Yawa, Allah madaukakin sarki zai cewa Allah ya faɗa cikin ayoyi daban-daban, ya ta bayani wato wa'idin da ya yi ma masu aikata sabo. Mai zina zai shiga wuta, mai shan giya zai shiga wuta, mai to Allah madaukakin sarki ya musu wa'idi. To amma kuma Allah saboda afuwansa, saboda rahamarsa, Allah madaukakin sarki zai iya yafewa. Don haka Allah la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawarinsa. Amma kuma saboda Allah karimi ne, karimi kuma kad yukhliful wa'id, zai iya saba wa'idin da yayi. Yawa, sa mutum yayi yanzu misali kamar a babin misali malamai suna ambata yanzu kamar kai ne a ce ka zo ka yi alƙawari za ka yi wa mutum alheri sai ba ka yi ba, wannan abin zargi ne, ka saba alƙawari. To amma idan kuma kai gargaɗi ma wani kace idan Misali yaronka ne, kace idan ka fita, in ka fita waje ka tafi yawo, sai na maka duka. Shikenan sai yaron ya karya dokanka kawai sai ya fita ya tafi yawonsa, sai can ya dawo. Shikenan sai ka zo ka yi ta masa faɗa, ƙarshe daga baka haƙuri, sai ka haƙura. To ai haƙurin da ka yi ɗin nan, wannan ba abin zargi ba ne, kai hasali ma zai iya zama abin yabo ne. Ya daga cikin kyakkyawan hali afuwa ga masu laifi da yafiya da haƙuri ga wanda ya zalunce ka da sauransu. Saboda haka Allah madaukakin sarki zai iya, wato zai iya saba wa'idinsa, amma wa'adinsa ne baya saba. Wannan haka yake a wajen Ahlus sunna. Shi yasa Allah zai yafe ma waɗanda suka saba masa. Shi yasa wanda suka mutu ashabul kaba'ir suna nan tahtal mashi'a. In Allah ya ga dama ya yafe musu, ya gafarta musu. Duk da cewa kuma a cikin ayoyi da yawa ya ce wanda yayi kaza zai shiga wuta, wanda yayi kaza zai masa azaba kaza, amma duk da kuma Allah zai yafe musu. Sabanin su kuma yan bid'a suna ganin a'a, musamman mu'tazilawa suka ce sam dole sai Allah ya zartas da wa'idinsa. Dan ya ce wanda ya zina zai shiga wuta, to dole sai ya shiga. In ya ce duk wanda ya ci dukiyar maraya dole wuta yake ci sai ya shiga wuta, to dole sai ya shiga wuta. In wanda ya sha giya to duka su a wurinsu dole ne sai Allah ya zartas da wa'idinsa. Da wannan suke wajabta ma Allah Maɗaukakin sarki abin da Allah bai wajabta ma kansa. Suke wajabta masa infazul wa'id. Yana daga cikin aqidarsu na mu'tazilawa shine abin da suke kiransa infazul wa'id, ma'ana wai alƙawarin azaba da Allah ya yi wa masu laifi dole ne sai Allah, wajibi ne akan Allah, wai sai Allah ya wajabta, ya zartas. Alhali Allah madaukakin sarki ba a wajabta masa komai, saboda Allah madaukakin sarki shine mai mulki, mai iko akan komai, babu wanda ya isa ya tilasta masa, ya tilasta shi akan wani abu. Ya daga cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a suna imani da kaddara. Ya daga cikin usul na Ahlus sunna suna imani da kaddara na alkhairi da na sharri. Suna imani da cewa dukkan abin da ya faru ko dukkan abin da zai faru, sawa'un waɗannan abubuwan ayan ne ko kuma ausaf ne ko kuma wato af'al ne, dukkanin nau'i na kowane irin abu, sawa'un abun abubuwa ne masu jiki ko kuma a'a abubuwa ne waɗanda suke na ma'ana ko kuma ayyuka ne, to dukansu duk abin da za su suka faru da abin da za su faru duka suna faruwa ne wato bisa ƙaddarawar Allah. Ƙaddarawar Allah nan kuwa a dunkule sun ƙunshi abubuwa ne guda huɗu. Shine Allah madaukakin sarki ya san komai, duk wani abu da zai faru to Allah madaukakin sarki ya san da shi, ya san da faruwarsa, ya san da shi, ya san yadda zai faru, ya san haka kuma tun fil azal, tun kafin komai. Saboda ilimin Allah sifar Allah ce. Yawwa, kamar yadda Allah madaukakin sarki shine al-awwal, to haka sifat ɗinsa ma gaba ɗaya shi awwalun ne bi sifati. Mana Allah madaukakin sarki tare yake da siffofinsa. Yawwa, zatin Allah ba ta rigayi sifar Allah ba. Siffofin Allah da zatinsa duka a haɗe suke, ba sa rabuwa. Saboda haka siffar ilimi siffan Allah ne madaukakin sarki, ba ta rabuwa da ilimi. Don haka Allah ya san komai, ya san abin da muke yi ɗin nan tun da Allah riga da ya sani, kuma ya san yadda zai faru da dukkan tafasil na dukkan yadda abin zai faru. Allah ya san komai. Sa'an nan na biyu sai rubutu, ya rubuta shi a cikin lauhul mahfuz. Allah ya rubuta shi. Sa'an nan na uku kuma lokacin da zai faru sai Allah ya ga dama da ya faru. Sai Allah ya ga dama da ya faru. Sa'an nan kuma lokacin da zai faru Allah ne maɗaukakin sarki zai samar da shi, ya halicce shi, ya samar da shi. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne abin da yake a wajen Ahlus sunna wal jama'a. To, don haka waɗannan su ne kashi na farko da na usul na Ahlus sunna. Ba mu ƙarisa ba, akwai saura.
Insha Allah a karatunmu na gaba za mu karisa su. Nan ya kamata mu takaita saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa, ya ba mu dama aiki da shi. Abinda muka kuskure, Allah madaukakin sarki ya yi mana afuwa, ya ba mu ilimi a kansa.